To fa, an ba wa hafsoshin tsaron Najeriya shawara a kan abin da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu yake aikatawa. Wanda babu shakka ka san cewa wato Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, yana shiga sabgar rigimar da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ECOWAS. Wanda babu shakka aka ba wa hafsoshin shawara su shawarci wato shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu akan babu shakka ya janye hannunsa daga cikin wannan rigima da take tsakanin ECOWAS da kuma sojojin Nijar. Wanda babu shakka idan ka duba dalilin da ya sa wanda ƙasar Nijar take da alaƙa da ƙasar Najeriya, bai kamata a ce ƙasar Najeriya tana goyon bayan abin da ake yi wa maƙociyar ƙasar tata wato ta Nijar ba. Wanda babu shakka hakan ne ya sa ƙasar Nijar ta bayyana cewa ta janye dukkan alaƙar da take tsakaninta da ƙasar Najeriya. Wanda babu shakka sun ba shi shawara akan idan ya ci gaba da haka, babu shakka gwara su yi mai juyin mulki su sake wani shugaban a Najeriya. Amma idan ba haka ba, zai kawo wa ƙasar tasa wato matsala. Domin babu shakka idan ka duba wannan dangantaka da take tsakanin Nijar da kuma ƙasar Najeriya ba ƙaramar dangantaka ba ce. Wanda kuma hakan zai iya jawo rigimar ta dawo ƙasa Najeriya, wato ta bar wata ƙasar, wato babu shakka gaba ta ƙullu mai tsauri tsakanin maƙwabtan ƙasar wato Nijar da kuma Najeriya. Wanda suka bayyana cewa babu shakka abin da ya kamata shugaban ya yi, ya janye hannunsa ya zuba masu ido idan ba zai iya ba da shawara ba. Amma ba ya nuna ya fi son wani gefe ɗaya ya bar wani gefe ɗaya ba a cikin wannan rigima wanda ƙasar Nijar ɗin suke neman 'yancinsu na mulkar ƙasarsu da shugaban da suka ga dama, amma ba wasu su sa masu shugaban da suka ga dama ba. Wanda babu shakka ka san cewa ECOWAS tana so su maida Muhammad Bazoum, inda su kuwa ƙasar Nijar ɗin ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ƙarƙashin shugaban ƙasa Janar Tchiani, ya bayyana cewa ba za su iya maida wato Muhammad Bazoum zuwa kan kujerar tasa ba. Gyara zama mai sauraro domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma kafin sannan, muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta da mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ka san wannan batu ya ɗauki ɗumi a kan rigimar da take tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar ɗin. Wanda idan baka manta ba, wa'adin da ECOWAS ta sa wa ƙasar Nijar ya ƙare. To amma kuma har yanzu ƙasar ta ECOWAS ba ta bayyana cewa ranar da za ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin ba, amma kuma ta bayyana cewa sojojinta su shirya, domin babu shakka akwai lokaci guda za su bayyana masu su afkawa ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda ƙasar Nijar ɗin ita ma ta bayyana cewa a shirye take koyaushe idan ECOWAS ta kawo mata yaƙi, to fa babu shakka ita ma za ta mayar mata da wannan martani. Wanda kuma bayan haka ƙasar Nijar ɗin ta bayyana cewa babu shakka idan ECOWAS ta yaƙe su, to fa babu shakka za su kashe wato Muhammad Bazoum a ƙasar tasu ta Nijar. Wanda babu shakka dama wannan rigima ana yin ta ne akan wannan ƙasa ta Nijar, wato akan shugabanci. Wanda ECOWAS take so a ɗora Muhammad Bazoum wanda aka yi mai juyin mulki, inda ita kuma ƙasar Nijar ɗin ta bayyana cewa ba za ta iya dawo da Muhammad Bazoum zuwa kan kujerar tasa ta shugaban ƙasar Nijar ba, sai dai su yi mulkin soja su ma domin su gyara ƙasarsu. Wanda babu shakka hakan ne ya sa rigima a ƙasar Nijar da kuma ECOWAS, wanda kowa yana ganin cewa ba zai bi dokar wani ba. Wanda ECOWAS ta sa masu doka, amma ƙasar Nijar ɗin ta yi fatali da wannan doka domin bin dokokin da ƙasar tasu ƙarƙashin shugaban ƙasar tasu wato Janar Tchiani ya gindaya a ƙasar. Wanda babu shakka hakan ne ya fusata ECOWAS domin tabbatar da cewa ta haka ne za ta yaƙi wato ƙasar Nijar ɗin.